A musulunci. Yana daga cikin dabbobin da za ka ɗauka don sha'awa kawai, ka kawo gidanka ka aje, ka aje ba dalili. Kullum sai an ɗauki aikin ladanka da ya kai girman ƙiraɗi ɗaya an lalata. Kawai laifinka ka kawo kare ka aje ba dalili. Kare yana daga dabbobin da idan ka aje a gidanka ba dalili, bayan an ɗauki ladanka ƙiraɗi ɗaya kullum an ɓata, ko mala'ikar rama ba zai shiga gidanka ba. La tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Amma yau bari ka ji wannan dabbar kaskantacciya da ta yi soyayya don Allah, ta so mutanen Allah, kare. Sai gashi na farko, duk na farko dai ranan da za a nuna dabbobi a ce kunu turaban, har su raƙumi da suka halatta, har su sanuwa, har su doki da manzo Allah ya ce alkhailu maqudun fi nawasi alkhairi ila yawmil qiyama, har iran sun nan duka zarar da za a ce ku zama ƙasa, za a kira wannan karen shi kuma a ce zo shiga aljanna. Yana cikin dabbobin da za su shiga aljanna, karen Ashabul Kahfi. Bayan nan duk inda Allah ya ambaci wannan waliyan alqur'ani sai ya ambace shi. Wa yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum ragaman bil ghaib rajman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasidi law talata min alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ruqba. Kalbuhum kalbuhum kalbuhum. Sun zo sun zauna a kogon dutse sun yi karama shekara 300 wasdadu tis'a 309 ko 300, ya danganta da mai ka lissafa, kamariya ko shamsiya. Suka yi karama a wannan kwanciyar ta shekara 300, ba a ci abinci ba amma ba a ji yunwa ba, ba a motsa ba amma ba a yi ciwon jiki ba, ba a yi ba haya ba, ba a yi bawali ba, amma kuma ana numfashi. Karama. Wani abu mai cutarwa bai shiga ya cuce su ba. A lokacin da masu rai waɗanda ba bacci suke ba suka yi ta rayuwa suna mutuwa, ‘'ya'yansu ma a haife su su mutu, ‘'ya'yansu ma a haife su su mutu, wannan suna nan. Karama ce ko ba karama ba? Kare ma sai da yi ta. Sunan shi karen waliyai da yake son waliyai, amma ka tambayi kanka menene alakar wannan karen da Ashabul Kahfi. Sun fito za su yi tafiya sai bi su. Da ya bi su suka kore shi, ya sake bin su suka kore shi. Sai wani ya ce wannan wani irin kare ne mai naci. Sai karen ya yi magana, Allah ya ba shi damar ya yi magana, ya ce ku daina korata, ana uhibbu ahbaballah, ni ina son duk masu son Allah. Shi kenan wannan kalmar ba sallah, ba azumi, ba sadaka, ba karatun ƙur'ani, ba lazumin safe, ba na yamma, hadimi ne kawai, hadimi ne kawai, kuma na wasu waliyai na Bani Isra'il. Amma ya samu wannan don soyayyar shi da ya ce yana son masoyan Allah. Ya zatanka da mu al'ummar Annabi Muhammad, wanda ko ba komai mu ne khairu ummatin ukhrijal linnas. Da haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya haɗa zukatanmu a cikin soyayya ta dan Allah. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin in an ce faɗi karamomin Shehu Ibrahim.